Assalamu alaikum jama'a, barkan mu sake kasancewa cikin wannan channel. Insha Allah yau za mu muku bidiyo ne akan yadda mutum zai create in Trust Wallet. Dan uwa, Trust Wallet tana nufin tamkar a ce ma bankin ka ne amma a cikin wayarka, yanda za ka iya ajiye dukiyanka ko da miliyan nawa ne ba tare da ya samu matsala ba. Trust Wallet waje ne za ka iya ajiye coins ɗinka na cryptocurrency, ko kuma in ce muku Trust Wallet babban banki ne za ka iya ajiye dukiyanka a ciki. Kamar yadda kuka sani, cryptocurrency akwai coins kala-kala kala na cryptocurrency wanda ake business da su a duniya, kalan su Bitcoin, su Ethereum, su Litecoin. Akwai coins kala-kala sun fi miliyan nawa coins. To Trust Wallet wallet ne za ka iya ajiye coins ɗinka a ciki idan baka tashi siyarwa ba. Idan ka coins yana da arha, ka siya ka ajiye kafin ya tashi ka je ka siyar. Dan uwa, kafin mu je mu nuna maka yadda za ka creating din wallet ɗinka ta Trust Wallet, bara mu dan muku dan takaitaccen bayani akan menene cryptocurrency, shekara ta dubu nawa aka kirkira cryptocurrency, sannan wane ne ya kirkira shi kanshi cryptocurrency ne, sannan dan wani ƙasa ne wanda ya kirkira wannan cryptocurrency. Dan uwa, an fara kirkiran cryptocurrency ne a 2009, wanda an fara kirkiran cryptocurrency na farko a duniya wanda ake ce mai Bitcoin. Shi wannan Bitcoin din an kirkire shi ne ta ƙarƙashin wani ɗan Japan wanda ake ce mai Satoshi Nakamoto. Shi wannan cryptocurrency, lokacin da aka kirkire shi Bitcoin, an kirkire Bitcoin guda miliyan 21, wanda a yanzu wannan Bitcoin ɗin ya guda miliyan 18 ne yake a hannun jama'a. Wannan shine ɗan takaitaccen bayani akan Bitcoin da wanda ya kirkira Bitcoin. Bara mu je kai tsaye ga aikin mu, sai mu je mu nuna muku yadda mutum zai create ɗin Trust Wallet ɗin shi. Kar ka manta ka danna mana alamar subscribing da like a wannan bidiyon. So gashi nan mun kunna wayan mu, yanzu mu je za mu nuna muku yadda mutum zai download din wallet din kafin ma mutum ya je ya create din account a ciki. So zaka je aka shiga cikin Play Store. So ga Play Store ɗinmu nan mun danna inda za mu yi download din Trust Wallet din. So za mu danna wajen searching, sai mu yi searching din Trust Wallet. Gashi nan mun danna namu, ga wallet din ita ce wannan, ga tanan Trust Wallet. Idan ka duba za ga mutane miliyan 1 sun yi downloading wannan wallet din. Gashi kuma mutane 180,000 sun yi review akan ta, wato sun yi sharhi akan wannan wallet din. So gashi idan ka duba cikin ta, ga wannan wallet din babban wallet ce ta cryptocurrency, wallet da zaka iya ijiye ko da miliyan nawa kake da shi a ciki ba tare da ya samu wani matsala ba. So mu yanzu mun riga mun yi downloading ta, kawai za mu danna open. So za mu dan jira ta buɗe mana. So gashi nan ta buɗe mana. To da zaran ta buɗe mana, gashi nan ƙasan da aka rubuta "Create a new wallet". So za mu danna shi. So idan muka danna shi, ga nan wajen dan wani wajen za mu yi clicking, gashi nan continue ɗin ya dan yi dishi dishi. To za mu yi clicking, za ga ya dawo blue, sai mu danna continue. So zaran ka danna continue, shine zai buɗe maka fuskan password ɗin nan kamar haka. Za ku ga wannan guntule muku bidiyon. To yan uwa, kun sani wallet na cryptocurrency ba sa bari a screen recording na cikin wallet din. Shi yasa da kaɗan daidai wajen muka guntule muku muka kawo muku nan, don ba za su bari mu screen recording ba ta yadda za mu ɗauka password. Screenshot muka yi, muka ce bara mu nuna muku yadda kowa ma idan aka maka muku bayani kowa zai gane. To da zaran ka danna continue, zai nuna ma haka, ga password nan. To wa'annan da kake gani guda 12 nan, idan karanta sa gani, su ne password ɗinka na Trust Wallet ɗinka. Za ka samu takarda da biro ka kwafe su, ka sa number 1, ka rubuta abin da suka rubuta ma, number 2, number 3, number 4, number 5 har zuwa number 12. Wannan su ne password ɗinka na cikin Trust Wallet. Saboda ko da ka ta faɗi ko wani abu ne, idan kana so ka yi login da wa'annan za ka yi login. Yanzu idan ka kwafe su, da zaran ka kwafe su kana danna continue, zai nuna maka yadda za ka ƙara rubuta suke confirm. To kana rubuta shi kenan. Domin amfanin wa'annan, idan ka ije kuɗi a cikin Trust Wallet kuma ka zo ka manta da wa'annan, to tamkar kuɗinka daga ije ba masu da wani amfani ne, ba kuɗi ka ije ba. Domin ko da wayar ka ta faɗi ko wani abu dai kamar haka, to wata rana idan kana so ka yi login ko a wayar wani, dole sai da wa'annan za ka yi password. Kamar dai Facebook, idan kana za ka iya ansan wayar wani kai login na account ɗinka na Facebook. To shi ma wannan kamar haka ne, wa'annan password ɗin kuma ka tabbatar wa'annan password ɗin babu wani wanda ya sani. Za ka iya saving ɗinsa akan Gmail ɗinka ko kuma akan wani abu kamar haka. Ka samu takarda ka kwafe su, domin wa'annan su ne password ɗinka. Shi yasa ma ko ga cikin Trust Wallet ba su ba mu dami screen recording ba na password ɗin. Shi yasa kuga muka ɗan taƙaice muku bidiyon daga nan, yanda muka nuna muku fuskan wayan, yanda za ka ga password ɗinka. To su ma wannan kamar haka ne. Da zarar ka danna continue kuma zai kuma nuna maka confirm ɗin password ɗin. To za mu kare ka rubuta su a takarda. Za ka rubuta number 1, sai ka duba abin da suka samu a number 1, sai ka danna shi, za ga ya koma wajen shi. Number 2, sai ka duba abin da suka samu a number 2, sai ka danna shi, zai je number 2.
Sai ka kuma duba number 3, haka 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 gama sa 12. Da zaran ka sa 12, kana danna continue nan, za ga ya ma confirming, za ga ya ma well done. To shikenan, Trust Wallet ɗinka ta buɗe. Ragowar kuma bidiyon za mu ci gaba muku yanzu, gashi na a gaba. Da mun zo nan mu dan muku bayani ne saboda kawai ga mun dan guntula nan, ba za su bari mu ɗauka cikin wallet ɗin mane. Kana gama rubuta, sai ka danna continue. Ya danna done, gashi na ya mana successful. Yawwa, ko sai mu kuma danna done again. So gashi nan ya nuna mana cikin wallet ɗinmu. Dama ka'ida, idan ka buɗe cikin wallet ɗinka, za ga wa'innan coins ɗin guda huɗu, da Bitcoin da Ethereum nan da wa'innan, su kaɗai ne za ka gansu a ciki. To kai ko da ka sai wani coins, idan kana so ka zo ka ijiye shi a cikin nan wajen, ko kuma ma kana so ka nemo coins a ciki, zaka zo ka danna saman nan. Idan ka danna saman nan wajen searching kenan, za ka ga coins nan kala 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 wanda zaka iya ijiye su. To kaga yanzu misali a ce ga wannan Tron. Wannan Tron, kowa ya san Tron coins ne, shi ma crypto ne. Idan kana so kamar yadda shi dashboard ɗinka, to da zaran ka nuna searching nan, sai ka clicking ɗin wajen nan ka kunna shi. So gashi nan mun kunna shi. To idan ka kunna shi kawai sai kai back. To idan kai back, gashi nan ya nuna maka Tron a ƙasa. To wannan ita ce hanyar zaka iya dawo da coins. Idan ma kuma contract ne, mutum ya turo ma contract na coins, misali yanzu bara mu fita, sai mu je mu ɗauko contract ɗin wani coins a cikin CoinGecko, sai mu zo mu buku adding ɗin shi gani. Yanda ko da kaga wani coins, za ka ɗauko contract ɗin shi, ko ya baya ko da baya cikin Trust Wallet ɗin, za ka iya ijiye kayanka. Shi nan ko me za ka iya ijiye shi a cikin nan. Gashi nan zai buɗe mana. So za mu ɗan jira ya buɗe mana kaɗan. So gashi nan, zaran ya buɗe maka, gasu nan za ga nan coins coins ne nan, duk wani coins na duniya za a gan shi a cikin nan wajen. So bara mu je mu ɗauko contract ɗin wani coins, sai mu zo mu gwada muku gani. Gashi nan ya ɗan mana searching ne. So gashi nan mun je mun ɗauko, mun je mun yi searching ɗin CMDX a cikin wannan application da muka shiga na CoinGecko. To idan kai ƙasa, kowane coins yana da address ɗin shi. Gashi nan kun ga wannan, gashi nan na farko inda kuka ga contract address, to wannan shine na CMDX. To misali ne muke gwada muku, sai ka danna shi. Gashi nan ya mana copy contract address, sai ka koma can cikin application ɗinka. Sai ka koma cikin Trust Wallet ɗinka. So haka ɗan jira Trust Wallet ɗinka ta buɗe ma. So gashi nan Trust Wallet ɗin mu gashi ta buɗe mana. To idan Trust Wallet ɗinka ta buɗe ma, za ka ji daga sama wajen searching ɗin inda ka shiga ɗazu kai searching ɗin coins. To gashi nan searching tokens, sai ka danna shi, sai ka paste ɗin wannan address ɗin da ka kwafo. To idan ka paste ɗin shi, direct zai baka. To gashi nan kun ga gashi nan ya nuna mana CMDX, sai ka clicking ɗin nan wajen ka kunna shi. To zaran ka yi clicking ɗin shi ka kunna shi, to ko za ka fita za ka ga coins ɗin a ciki. To kun ga gashi nan mun dawo, ga coins ɗin mu na CMDX. Gashi ko da mun danna ƙasa, gashi nan za ku gani. Ga coins ɗin mu nan na CMDX. To wannan ita ce hanyar zaka iya ɗauko coins ko da baya cikin nan, ka ɗauko contract ɗin shi ka zo ka yi adding ɗin shi a cikin nan wajen. Wannan ita ce babban hanyar da zaka iya haka. Sannan kuma idan kana so ka sai kamar Bitcoin ko Tron ko dai wani coins a ciki, coins ɗin da ka same shi a cikin wallet ɗin, zaka zo misali Bitcoin, zaka danna kan Bitcoin. To idan ka danna kan Bitcoin, sai ka zo da kanan sama ga inda aka rubuta buy, sai ka danna buy. To idan ka danna buy, to gashi nan ya sama dala 100, dala 150. To sai ka sa dala 50. Dala 50 ne minimum ɗin siya da zaka iya yi a ciki. To zaran ka sa dala 50, zaka danna next, zai kai ka wanda zaka sa card number ɗinka da sauran komai naka da details ɗinka na bankin ka. Direct zaka sai coins, direct zaka ga coins ɗinka a cikin nan. Amma mu yanzu ba siyan coins zamu yi, bara mu koma baya. Sannan kuma yanda za ka ƙara sa ma wallet ɗinka tsaro, zaka zo da kanan wajen setting ɗin nan. Idan ka zo da kanan, ga nan wajen da aka rubuta dark mode. Idan kana so ko da daddare haske ya ma yawa, za ka danna wallet ɗinka ta koma baƙa kamar haka. Sannan kuma ga nan inda aka sa security ɗin nan. Shi kuma nan security ɗin, inda aka sa muwa wallet ɗinka security, yanda ko da wani ya ansa wayarka a kulle take, ba mutum ba ma zai ko nawa kake da shi a ciki ba. To za ka kunna, sai ka zaɓa lambobin da yake so ka sa, sai ka ƙara confirming. So gashi nan mun sa kamar haka. Zaran ka sa kamar haka, to shikenan ka riga ka sa ma abun nan ɗinka, ka riga ka sa mata password. To sai ka sa thumbprint kuma. Idan zai kuma nuna ka sa thumbprint, sai ka sa thumbprint. To yanzu ko da mun fita ga baki ɗaya mun je mun shiga cikin Trust Wallet ɗin, bara mu fita sai mu koma mu gani.